Riƙa shi. Shin ko kun san menene sahihiyar magana akan kama shahararren mawaƙi kuma wato jarumi a masana'antar Kano da Ado Gwanja dalilin sakin wannan waƙa tashi mai suna Tas kuma a Sosa? Al'umma da dama sun sani cewa yau tsawon kwana 4 kenan ake dambarwa tsakanin fitaccen mawaƙi da kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, ƙarƙashin shugaban hukumar tace na wato shugaban tace fina-finai na jihar Kano, Ismaila na Abba Afakallahu. Haka zalika ana ta yada akan cece kuce jarumi kuma mawaƙi a masana'antar ta Kano, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta kama wato Ado Gwanja. Shin ko kun san menene sahihiyar magana da kuma irin halin da shahararren mawaƙi a yanzu yake ciki, jarumi kuma a masana'antar ta Kano Ado Isa Gwanja, wanda hakan ta faru ne biyo bayan waƙarsa da ya saki mai suna Tas kuma a Sosa, wanda al'umma sun sani cewa wannan waƙa ta ja cece kuce da kuma rigingimu a kafafen yaɗa labarai da kuma social media. Inda kawo yanzu al'umma sun sani cewa ɗaya daga cikin lauyoyi a jihar Kano ya shigar da hukumar wato Hizba ƙara akan idan har bata dakatar da wato shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja da sakin irin waɗannan waƙoƙi da suke firgita 'yan mata a kafafen yaɗa labarai da kuma social media, musamman ma shafin TikTok, inda ya yi ƙaurin suna wajen rawar batsa da kuma wato shiga ta iskanci da kuma raye-rayen da basu dace ba, wanda wannan wato lauya ya kawo hujjoji da kuma dalilansa na dakatar da wato shahararren mawaƙi a masana'antar ta Kano da sakin irin waɗannan mawaƙoƙi mai suna wato Ado Gwanja. Da daga bisani kuma shi ma wato fitaccen mawaƙi a masana'antar ta Kano kuma jarumi Ado Isa Gwanja ya fito ya wani dogon martani akan wannan lauya bisa irin hukuncin da yake ƙoƙarin a yanke masa na sakin waƙoƙi na batsa kamar yadda wato suka bayyana a baya. Haka zalika jarumi kuma wato mawaƙi a masana'antar ta Kano wanda ya ƙware wajen sakin waƙar mata, idan ya saki karin tsekace asiri ya musu kowace sai ta yi ca a kai, inda za su zo su dinga wato wallafa wasu gajerun bidika a shafinsu na TikTok da kuma Facebook da kuma Instagram suna tiƙarawa. Wannan dalili ne sa ɗaya daga cikin manya-manyan lauyoyi a jihar Kano ya shigar da ƙara akan wato hukumar Hizba ta yi maza ta ɗau mataki akan shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja. Idan kuma aka samu saɓanin haka, to fa shi zai shari'a da wato hukumar Hizba ta jihar Kano gabaki ɗaya. Inda kawo yanzu al'umma da dama sun saki jiki akan Ado Gwanja yana hannun hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ƙarƙashin wato kulawar Hizba, inda take tuhumarsa akan sakin waƙoƙin da bai dace ba, domin ko Kano gari ne na addinin Musulunci kamar yadda al'umma suka sani. Kawo yanzu mun zo muku da sahihin labari da kuma al'amarin da ya faru akan wato wannan waƙa mai suna Tas da kuma halin da wato shahararren mawaƙi kuma jarumi a masana'antar ta Kano Ado Isa Gwanja yake ciki. Amma dan Allah dan Annabi, kafin mu kai ga sako muku wannan bidiyo, kai dai dan Allah dan Annabi mai sauraro, ka daure ka kallaci wannan bidiyo har ƙarshe domin ka tabbatar da a wani hali mawaƙi yake ciki a daidai wannan lokaci. Haka zalika ku daure ku danna mana liking akan wannan bidiyo, inda daga bisani za ku yi sharing din wannan bidiyo domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. A ƙarshe kuma sai kuma na comment a sashin mu na comment domin mu tabbatar da ra'ayoyinku akan wato fitaccen mawaƙi Ado Isa Gwanja na tuhumarsa da ake akan wannan waƙa tasa mai suna Tas kuma a Sosa. Kafin mu kai ga sako muku wato cikakken rahoto da kuma bidiyon da muke ɗauke da shi na wasu daga cikin wanda suka fito suka kalubalanci wannan waƙa ta wato fitaccen mawaƙi Ado Gwanja da kuma martanin da ya fito yi a matsayinsa na mawaƙin da ya saki wannan waƙa tasa mai suna Tas Asusa, wanda wasu suke ganin cewa bata dace da tarbiyyar wato addinin Musulunci da kuma al'adar Hausawa na arewacin Najeriya, musamman ma a jihar Kano ba. Kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan rahoto da kuma bidiyon da muke ɗauke da shi, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwanku, dan Allah dan Annabi, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku daure ku dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shi ne ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga cikakken bidiyo da kuma rahoton da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Kowa dai ya sani cewa yau tsawon kwana 4 kenan ake dambaruwa tsakanin wato jarumi kuma mawaƙi a masana'antar ta Kano da kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, bisa wato korafin da wani lauya ya kai a jihar Kano akan a dakatar da wato fitaccen mawaƙi jarumi Ado Isa Gwanja sakin irin waɗannan waƙoƙi, kamar yadda a baya ma ya saki waƙarsa mai suna War tsawon wata 3 kenan. Ya zo ya ƙara sakin wannan waƙa mai suna Asosa mai suna Tas, inda jim kaɗan da Ado Isa Gwanja ya saki wannan waƙa mutane suka yi ta akanta, musamman mata na social media ta wato ɓangaren TikTok suka fara kwamuso wannan waƙa, suna yin short video na minti 1 da minti 2 suna sawa a shafinsu na TikTok. Inda wannan ne ya razana wasu daga cikin wato manya-manya a jihar Kano, inda wani lauya ya shigar da ƙara akan a hukunta shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja. Idan kun ba a yi haka ba, to shi zai shigar da hukumar Hizba wato ƙara kamar yadda ya bayyana akan a wato gayyaci jarumi kuma mawaƙi a masana'antar ta Kano ya zo a hukunta shi akan sakin irin waɗannan waƙoƙi, a dakatar da shi. Sai dai kuma na san al'umma da dama sun kagu su ga a wani hali wato shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja ɗin yake ciki bayan martanin da ya akan wato sakin waƙar safa da waƙa ce da yake neman abinci. Haka zalika ya ƙara da bayanin cewa shi.
Ba zai ɓata wa ɗan kowa tarbiyya ba, domin kuwa ita tarbiyya, charity begin at homes. Duk wani abu da za ka fara ko kuma tarbiyya aba ce wacce take farowa daga gida, tun daga ƙasa, daga ƙarƙashin iyaye kenan. Ya bayyana cewa shi ba shi da dama ko hurumin da zai lalata tarbiyyar ɗan wani ko kuma ya wato cutar da ɗan wani, domin ko shi sana'a yake. Ya ƙara da bayanin cewa a baya ya sha wahala na abubuwa da dama na neman wato ceto da kuma tsira a rayuwarsa. Babu wani ko gwamnati da ta samar masa aikin yi da zai tsira da rayuwarsa, ya taimaki kansa da 'yan uwansa da abokanan arziki da abokanai da iyaye. Sai daga bisani bayan an ga ya samo wa kansa mafita, kawai sai a zo a ce za a wani wato tsayin masa da waƙarsa. To fa shi tuni ma ya sai da wannan waƙa, kuma wannan waƙa ba mallakinsa ba ce, domin ko ya sayarwa da wanda ya fi buƙata. Tuni shi kun ba shi da hurumin da zai dakatar da shi, a yanzu ma ya saki wannan waƙa a kasuwa. Haka zalika za mu sako muku bayanin mawaƙi Ado Isa Gwanja kamar yadda ya bayyana shi bai isa ya ɓata tarbiyyar wani ba. Amma dan Allah dan Annabi mai sauraro, kai dai idan ka saurari wannan bayani, kai mana adalci da kuma hukunci a iya taka fahimtar, kai mana comment a sashin mu na comment. Sannan mutane da dama suna tunanin cewa Ado Isa Gwanja yana hannun hukuma kawo yanzu. To fa wannan mawaƙi yana nan cikin ƙoshin lafiya, domin ko a kwanakin bikin da aka yi na ranar Asabar ɗin da Lahadin da ta gabata ta jiya, wannan mawaƙi ya halarci guraren bukukuwa da dama. Sai dai kuma mun ga wani takardar sammati da shugaban tace fina-finai na jihar Kano, Ismaila na Abu Afa Kallahu, ya tura wa shahararren mawaƙi Ado Isa Gwanja akan ya zo yana gayyatarsa domin a tabbatar da kuma tuhumarsa akan irin waɗannan waƙoƙi da suke saki masu kama da na shedan, inda da ya buga tambaransa mata na aure da 'yan mata da bazawarawa suke ta akan waɗannan waƙoƙi suna rawar girgiza girgiza. Wannan dalili ne yasa mutane suke ganin cewa yana hannu. Kawo yanzu babu wani cikakken bayani da ya bayyana cewa Ado Isa Gwanja yana hannun hukuma, sai dai ana zargin cewa suna tattaunawa tsakaninsa da shugaban tace fina-finai na jihar Kano din domin a samar da maslaha. Wannan shine sahihin labari da muka tabbatar muku da shi. Sai kuma za mu sako muku muryar shahararren mawaƙin da ya bayyana cewa shi ba zai ɓata wa kowa tarbiyya ba. Ga dai wannan murya, ku saurara.
Akwai mawaka da dama a Kano, suna kuma jin waƙoƙinsu kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Ba na ɗaya daga cikinsu, saboda ni in na waƙoƙi na, waƙa ta alhaki na ce ni kaɗai. Wannan waƙar da na kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zan ce ne ya matsa min har mun yi cinikinta na siyan masa, kuma ba ɗan garin nan ba ne. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙarsa. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waƙa ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi. Kuma sai lokacin da na gama hustling ɗina, na sha wahala ta, Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na, sai kuma a ce mini in dakata.
Ado Isa Gwanja ya ce batun da ake yi na kalmomin da ya amfani da su a waƙar dukkaninsu suna da asali a harshen Hausa.
Al'adar malam Bahaushe akwai cas, akwai asosa. Ba wani Bahaushe da bai san kalmar asosa a ina aka fara jiyo ta ba. Ina aka fara jin kalmar cas da asosa ba. Duk wani wanda ya tsufa, kakanninmu da iyayenmu na da duk sun san kalmar, sun yi amfani da ita a dandalillukansu na rawar na jin daɗin su na ƙauye.
Da yake mai da martani kan batun da wasu ke yi na cewar waƙar za ta lalata tarbiyya, sai ya ce ai batun tarbiyya na farawa ne daga gida.
Amma magana tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta.
Kana nufin waƙa kan bata da alaka da wani lalata tarbiyya da ake zargi?
Ne ne alakarta da lalata tarbiyya bayan charity begins at home? Daga gida take fitowa. Duk wanda tarbiyyarsa ta lalace, daga gidansa ta lalace. Duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya riƙe gidansa ba ne, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin Musulunci mai sauƙi ne. An riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu, kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai a dogon jaya ka masa akan me?
Tuni
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdullahi mai cibiyar ina mata masu buƙatar maganin ni'ima. Ga sauƙi ne ya zo a ƙarƙashin cibiyar Shifa'ul zo muna da maganin shi insha Allah.
Ina 'yan uwana mata masu matsalar ciwon sanyi na infection.
Ina masu fama da matsalar sanyin infection, kankancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar low sperm count, wato sinkewan manni. Duk muna ba da magani kuma ana warkewa gabaki ɗaya insha Allah.
Ina masu fama da matsalar jijiya.
Ina masu fama da matsalar istimina'i, hakan yana ana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske.
HIV kuma duk muna da magungunan su baki ɗaya insha Allah.
Ina masu fama da matsalar ulcer, asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta. Duk muna ba da maganin shi insha Allah.
Ƙurajen gaba, Gloria Syphilis ko Gentle Health, maganin ni'ima na mata, bushewar gaba, kwanciyar mama, cika da kuma ruwansa.
Ina masu fama da matsalar zafin jiki, zafin tafin hannaye tare da zafin tafin ƙafafuwa, duka muna ba da maganin shi insha Allah.
Da akwai cututtuka da dama da ba sai mun ambace su ba, amma ka san kana da matsalar su, insha Allah ka garzayo, za mu maku magungunan shi insha Allah.
Ga duk masu buƙatar maganinmu, idan kuka siya, muna iya tura maganinmu ko a ina a faɗin duniya insha Allah.
Cibiyar mu tana Kano.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan layukanmu wanda suke nan, ko kuma layukanmu ta WhatsApp. Cibiyar Shifa'u yana marhaba da zuwan kowa da kowa.